دين النور، دين النور، دين النور، دين النور.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a cikin waɗannan jawabai da muke gabatar da su domin wayar da kan al'umma dangane da waɗanda suke neman jefa al'umma cikin ruɗani game da addininsu, sannan kuma suke cin mutuncin sahabbai da manyan malaman musulunci waɗanda suka ba da gudunmawa ga wannan addinin namu. Idan ba a manta ba, a bidiyo da muka saka na ƙarshe wanda muka yi masa take da "A dawo da bako", wanda wannan bidiyo ya mai da martani dangane da shirbici da kuma shiririta da ɗaya daga cikin masu da'awar ilimi a wannan jiha tamu ta Kano yake yi, wato Abdul Jabbar dan gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda wannan shiri na "A dawo da bako" mun tattauna muhimman abubuwa a cikinsa. Na ɗaya daga ciki, kamar yadda kowa ya sani cewa shi wannan mutum ya yi ƙalubale ga babban sheyinmu a Dr. Bashir Ali Umar dangane da abin da shehin ya faɗa na cewa Anas bin Malik ya ce su sahabbai ba su kasance suna karyata shashinsu ba, junansu baya karyata shashi, wanda ya yi da'awar cewa wannan magana ƙarya ne, kagarta aka yi, wanda kuma duniya ta shaida cewa an nuna masa inda wannan magana ta zo a cikin littattafai. Hakanan mun kalubalance shi dangane da ƙarairayi da i ga wasu maganganu. Daga cikin ƙarairayin akwai ƙaryar da i wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, wai ta ce wai sa Abu Sa'id al-Khudri da Anas bin Malik cewa yara ne su, kada a gazgata su, wanda wannan magana mun nuna al'umma cewa wannan ƙarya i wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Haka ne wannan magana da ya faɗa dai, ya ce isnadin ta yana bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, wanda shi ma mun tabbatar da cewa ƙarya ne, ba haka ba ne. Hakanan kuma shi wannan malami ya yi ƙarya ga Alhafiz bin Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala dangane da cewa bai haɗa tsakanin ruwayin da suka zo kan hidimar da Anas bin Malik yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma mun haska al'umma an nuna musu cewa kage ne, sharri wa wannan babban malami na duniya Alhafiz bin Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Hakanan na ɗaya daga cikin ƙarairayi da i cewa shi wannan ruwaya da i ƙalubalanta cewa babu ƙirƙirar ta akai, cewa faɗin Anas bin Malik "walam yakun yukadhibu ba'duna ba'dan", ya ce ba yukadhibu ba ne, a yakdhibu ne. Kuma mun tabbatar da al'umma cewa idan ya yi da'awar cewa nuskharsa, kwafin da yake hannunsa na Al-Mu'jamul Kabir na Al-Imam Tabarani ya zo da abun nan da yakdhibu, yakdhibu aka rubuta a ciki, to mun nuna al'umma gurare har guda uku wanda su kuma yukadhibu aka rubuta, kamar da zai a cikin littafi na Kitabu Tauhid na Muhammad bin Khuzaima. Hakanan ya zo a cikin littafi na Al-Kifaya na Al-Khatib Al-Baghdadi. Hakanan littafi na Tarihu Madinati Dimashq na Al-Hafiz bin Asakir rahimahullahu ta'ala, wanda wannan gurare duka kamar yadda al'umma suka gani a baya ya zo da yukadhibu ba yakdhibu ba. Wanda kuma alhamdulillahi bayan al'umma sun ji wannan bayanai, shi wannan mutum ya yi da'awa na cewa zai yi martani a dangane da abubuwan da suka gabata. To ya yi zama ranar Lahadi, waccan Lahadin kenan ta sama, satin da ya ce zai yi mukabala ta cikin gida, wacce take mai ban mamaki, mukabalar da baka rubuta takarda ba, baka tura mutum kai tsaye ka gayyace shi ba. To ya yi wannan mukabalar tasa shi a tsakanin kansa da shi da ɗalibansa, wanda kuma alhamdulillah mun saurari wannan abun da za ka iya cewa gaba ɗaya zamansa ya yi shi ne cikin awa 1 da minti 33, wanda ya tattauna abubuwa guda huɗu a ciki. Abu na ɗaya shine ƙoƙari da i na cewa ai ita wannan maganar ta Anas bin Malik ba ma tasa bace. Abun mamaki, wai sai yake cewa Anas bin Malik satan magana i daga Albara'u ibn Azib. Wannan babu shakka abun dariya ne. Abu na biyu da ya tattauna a wannan zama nasa shine Wai Anas bin Malik a cikin hadisin shi bai bayyana daga suwa ike ji ba. Ya ce ba wasu maganganun ba komai suke faɗa wanda suka ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Dukkanin abin da suke gaya mata ba komai ne suka ji shi daga Annabi kai tsaye ba. To sai ya ce to ai bai faɗi inda kuma ike jin magana ba, su wane ne suke gaya masa. Saɓanin Barawa bin Azib, shi a cikin ruwayar akwai gwayin da suka zo a cikin Al-Mustadrak na Al-Hakim da kuma littafi na Al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa shi Albara bin Azib ya faɗi cewa sahabbai ne suke gaya masa. To shi kuma Anas Malik bai faɗi su ne suke gaya masa ba. Haka na abu na uku shine batun da na cewa ai malamai ma sun datse ainihin maganar. Shi Anas tilastarsa aka yi har ta kai ga ya ce ba komai ne muke gaya muku ba da wanda muka ji shi daga Annabi sallallahu, ma'ana ba dukkanin abin da muke cewa da ku Annabi ya ce muka ji daga wajensa ba. Sai ce wannan maganar da Anas ya faɗa tilastarsa aka yi, wataƙila ma wata kundin bala, wata mummunan magana ya faɗa wanda ta kai ga har ɗalibansa sun yi musu, sun masa inkari kan cewa wannan magana kaji Annabi ya faɗa. Sai ya ce amma kuma ya bi duk malamai sun ɓoye ainihin abin da Anas ya faɗa ɗaliban nasa. Malamai ba su faɗa ba, sun datse saboda wataƙila a datsewa akwai rufawa Anas bin Malik asiri. To shi ma wannan gaba ce ta uku da yi magana a kai. Gaba ta huɗu wanda yi tarkizi a kanta shine bayani na yakdhibu ko yukadhibu, inda ya zo da ta'awilat na lugha da shauransu da yake ta kawowa. Amma alhamdulillah wannan kusan gaba ta huɗu muka mun gama da ita, domin ko duniya ta shaida cewa kowa ya gani a cikin Tarihin Madinatu Dimashq yukadhibu aka yi dabdin wannan kalma. Hakanan a cikin littafi na Alkifaya shi ma yukadhibu ne. Hakanan a littafi na Kitabu Tauhid na Muhammad bin Khuzaima shi ma yukadhibu ne. A da haka kenan tunda mun gama da gaba ta huɗu tun a kaset na B kenan da ifita ko na ɗaya, yanzu za mu magana ne akan abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, shin Anas bin Malik ya bayyanar da waɗanda suke gaya masa ko bai bayyanar ba? Abu na biyu, shin wannan magana da Anas ya faɗa, shin mummunan magana ce har ta kai ga malamai sun ɓoye ta, ko a abu ne tabbatacce ko malamai sun faɗe shi a cikin littafansu? Abu na uku shine batun da ya ce Anas sataye. Waɗannan abubuwa guda uku su zai magana a wannan kaset a gurguje. Za mu fara da gaba ta farko, wanda shine batun da ya faɗa kamar yadda za ku gani kuma ku ji da bakinsa yake faɗa cewa ya bi ya bi, amma sai ya tarar da cewa malamai sun datse maganan ne. Shi Tabarani ya datse maganan ne, sannan ya bi ya bi ya bincika ya kasa gano wace magana Anas ya faɗa wacce ta kai ga ɗalibansa sun dirtse shi. To ice malamai sun ɓoye ta. To za mu haska masa inda wannan magana take bayan kun ji magana daga bakinsa.
Ala salafiya an ta'lama anna Anasan innama qala kalamuhu hadha mudarran wa laysa mukhtaran. In ma sun sani to ina tuna musu, in ba su sani ba su sani. Maganan nan ta Anas, ma kullu ma sami'nahu, ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. To fa salafiya wajaba su sani. Na so a ce da wakilin su wanda za mu tauna da shi in mai wannan tambayi, wai ko ka san maganan nan ba haka kawai Anas ya ta ba, rintsi ya shiga yayi ta. Na barani datse ta dan ya sassauta wadar. Rintsi ya shiga ya wannan magana kuma ɗauko ta ta wani sahabi ce, ya datse fakarori guda biyu, ya amfani da guda ɗaya sauya guda ɗaya. Kuma ni ban yadda bayan Allah ya nuna wannan ya zama addini na ba, ban ma dole ya zama addinin ka ba wannan tsarin nawa, amma kai ma ba za ka mun dole sai na ci gaba da bin waɗannan tatsuniyoyin ba. Kuma lallai zan ci gaba da gaya jama'a an sauya muku addini. In dai na samu yaƙini wallahi zan iya, domin addini nan ba wanda nake wa illa Allah da yi ni. Shi kuma bai umarce mu ba illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. Shi kadai ake wadansa ake. Allah ka ƙara mana ikhlasi. To bai faɗe ta ba muhtaran, ya faɗe ta ne mudarran. وذلك حين حدث أصحابه بحديث يبدو أن الحديث كان حمل ɗayyahu شيئا منكرا تم التستر عليه من قبل الرواة. Me ya faru Anas ya faɗi wannan magana? Wani hadisi ya faɗa Wanda na bi jama'a kan in samo wata hadisi ne da ya ɗaga hankalin, tare da ya saba irin waɗannan mayagun maganganu, amma yau ga wata magana da ya ta ɗaga hankalin waɗanda suka saba jin maganganun nan suka kasa haƙuri. Wani a cikinsu ya tashi yake ƙalubalanta sa, wai kai da kan da kunnanka ka ji wannan gun Annabi? Abin da zai nuna munin maganar, kin faɗatta da iya bin da ne in samu wace magana ya faɗa ta ɗaga hankalin na tare da shi, ban sami ta ba. Sai dai kowane a ce ya faɗi wata magana, ya faɗi wata magana dangane Annabi, a cikin na tare da shi wani ya ɗaga ya tsaye mai magana, wai yanzu wannan kai da kunnen ka kaji Annabi? To shine wannan ta shi masu ruwa suka ce faga zuba gazaban shi da ya fusata fushi mai tsanani, ya faɗi wannan magana da ba tasa bace, ta Bara'u ce. Zan tabbatar insha Allah. Wannan ya kamata a dinga mutane su san me ya jawo yayi maganan nan. Ku duba manyan maganganun da muke kawa, hali yana nuna wanda ya ɗin nan tafi waɗancan, tunda dai su ba a samu ko an yi dai to ba a rawaito ba irin wannan tunzirin na masu sauraro, amma a wannan an samu.
Wannan kamar yadda kuka ji shine abin da Al ya faɗa cewa wata kundumbalar ce, watakila mummunan magana ce ma Anas bin Malik ya faɗa. Shi yasa ma ɗalibansa suke dakatar da shi su tabbatar da cewa shin Annabi ne ya gaya masa. To batun da ice wai malamai sun ɓoye maganar, wannan ƙarya ne. Ita maganar da Anas ya faɗa, ya gaya wa ɗalibansa, har ma suka tambaye shi, suka yi muraja'arsa kan cewa kaji Annabi ya faɗa ne, magana ce sananniya ko magana ce mai kyau, magana ce wacce take nuna matsayi da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan Jabbar, saboda ƙiyayyarsa ga wannan sahabi na Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai yake juya zancen ba tare da ya ga maganar ba ma, amma yake juya ta ba tare da ya bincika hakikanin bincika ba, domin maganar da ice ya biya bi ƙarya ne, domin sananniyar magana ce kamar yadda kowa yanzu zai ganta. Sannan kuma za mu karanta al'umma su ji, sannan za mu faɗi guraren da wannan maganar ta zo don al'umma su shaida, su tabbatar da cewa wannan mutum ba shi da wani abu mai suna ta haƙiƙi na ilimi. Wannan magana idan an koma cikin wannan littafi na Kitabu Tauhid na Muhammad ibn Khuzaima, za a ga cewa ya kawo wannan maganar. Gashi nan, Kitabu Tauhid wa ithbatu sifati Rabbi azza wa jalla, wa ithbatu sifati Rabbi azza wa jalla na Muhammad ibn Khuzaima. Za a ga wannan magana. A koma dai inda muka haska, shafi na 427, 427, za a ga inda wannan magana ta zo. Gashi nan ya kawo isnadinta, wanda zan na haska ne domin na karanto wa al'umma, sannan sai kuma mu ɗora muku shafin domin ku gani. Mai bidiyo ya ɗan haska muku shafin, sannan kuma za mu karanto ta a gurguje domin mutane su ji, sannan kuma su karanta a kan wannan feji na shi wannan bidiyo da za mu haska. Gashi nan a cikin Kitabut Tauhid Ibn Khuzaima ya kawo, wanda shine hadisi na 662, shafi na 427 a cikin Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Khuzaima. Zan karanta magana a gurguje, gashi kamar yadda yake faɗa, mu kuma za mu ɗora muku a bidiyo na feji na wannan shafi domin kowa ya gani. Ibn Khuzaima yake cewa: حدثنا الحسين بن الحسن قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن حميد الطويل عن أنس بن مالك قال: يلقى الناس يوم القيامة من الحبس ما شاء الله أن يلقوه. Cewa mutane za su haɗu a ranar tashin alƙiyama, mutane za a tare su, a katange su tsawon lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cewa mutane za a tare su a wannan fili na tashin alkiyama. Fa yaqulun, sai su ce: intaliqu bina ila Adam, su ce mu tafi wajen Annabi Adam. Fa yantaliquna ila Adam, sai su tafi wajen Annabi Adam. Fa yaqulun, sai su ce da Annabi Adam: ya Adamu, ishfa lana ila rabbik, ka nemi ceton mu a wajen me? A wajen Ubangijinka. Ma'ana ka je wajen Ubangiji ka nemi ceto ya baka dama ka cece mu. Fa yaqulu, Annabi Adam sai ya ce: lastu hunaka, ya ce ba ni ne mai irin wannan matsayi ba, walakin intaliqu ila khalilillah Ibrahim, ku je don Annabi Ibrahim. Fa yantaliquna ila Ibrahim, sai su tafi don Annabi Ibrahim. Fa yaquluna: ya Ibrahim, ishfa lana ila rabbik, Ka neman mana ceto a wajen Ubangijinka. Fa yaqulu, sai Annabi Ibrahim ya ce: lastu hunaka, ni ma ban da wannan dama, ban da wannan matsayi. Walakin intaliqu ila man istafahu Allah bi risalatihi, ku tafi zuwa ga wanda Allah ya zaɓe shi da saƙonsa. Fa yantaliquna ila Musa, sai su tafi wajen Annabi Musa. Fa yaquluna: ya Musa, ishfa lana ila rabbik, shi ma su ce ka nemi ceton mu a wajen Ubangijinka, ka nema mana ceto a wajen Ubangijinka. Fa yaqul: lastu hunaka, shi ma ya ce ba zai iya ba. Walakin intaliqu ila man ja'a al-yawma maghfuran lahu, ku je izuwa ga wanda izo a wannan rana yana mai abin gafartawa, yana mai abin gafarta masa, laisa alaihi dhanbun, ba shi da wani zunubi. Fa yantaliquna ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai su tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yaquluna: ya Muhammad, ce ya Muhammad, ishfa lana ila rabbik, su ma sai su nemi ya nema musu ceto don Ubangiji. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: ana laha wa ana sahibuha, wannan ceto nawa ne, ne ma abocin wannan ceto. Qala: fa antaliqu hatta astaftiha babal janna, sai na tashi na tafi har na je na nemi iso na kwankwasa ƙofa aljanna. Fa adkhulu wa rabbi azza wa jalla ala arshi, fa akhiru sajidan, sai na shiga ubangijina kan al'arshin sa, sai na faɗi ina mai sujada. Wa ahmaduhu bi mahamida, in yabe shi da ababan yabo, lam yahmaduhu biha ahadun qabli, banda babu wani da ya taba yabansa da wannan abin kafin ni. Wa ahsabuhu qala, ina tsammanin ya ce, wala ahadun ba'di, babu wanda ya yabe shi da irin wannan yabo a bayana. Fa yuqalu: ya Muhammad, irfa ra'sak wa qul yusma wa sal tu'ta, ka daga kanka ya Muhammad, ka faɗa ana ji, za a ji maganarka. Ka wasal tu'ta, ka roƙa za a baka. Washfa tushaffa, ka nemi ceto za a baka damar wannan ceton. Fa aqulu: ya rabbi, ya rabbi. Fa yaqulu: akhrij man kana fi qalbihi mithqalu sha'iratin min al-iman, ka fitar da wanda akwai daidai da ƙwayar sha'ir na imani a zuciyarsa. Fa akhiru sajidan, da haka sai na faɗin na mai sujjada. Wa ahmaduhu bi mahamida, sai in sake yaban Ubangiji da abubuwan yabo da lam yahmaduhu bi ahadun qabli, da irin yaban da babu wanda ya yabe shi kafin ni, haka nan wala ahadun ba'di, babu wanda ya yabe shi a bayan ni. Fa yuqalu: ya Muhammad, irfa ra'sak wa qul yusma wa sal tuta washfa tushaffa. Fa aqulu: ya rabbi, ya rabbi. Fa yaqulu: akhrij min an-nar man kana fi qalbihi mithqalu sha'iratin min iman. Qala: fa akhiru sajidan wa ahmaduhu bi mahamida lam yahmaduhu biha ahadun qabli, wa ahsabuhu qala wala ahadun ba'di. Fa yuqalu: ya Muhammad, irfa ra'sak wa qul yusma wa sal tuta washfa tushaffa. Fa aqulu: ya rabbi. Fa yaqulu: akhrij man kana fi qalbi adna shay'in. Fa yakhruju nasun min an-nari yuqalu lahum al-jahannamiyun wa innahu lafi al-janna. Iya ƙarshen wannan hadisin a gurguje. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ice da Anas ibn Malik: ya Aba Hamza, ya kai Aba Hamza, a sami'ta hadha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shin ka ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Qala: fatagayyara wajhuhu, ice mai ruwaya sai ce sai fuskar Anas bin Malik sai ta canja, washtadda alai, tsananta gare shi. Wa qala: laysa kullu ma nuhaddithu sami'nahu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba dukkan abin da muke zantawa muke faɗa muka ji shi kai tsaye daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Walakin lam yakun yukadhibu ba'duna ba'dan, sai dai shashin baya wa juna, baya wa shashi, baya ƙaryata shashi. Lam yakun yukadhibu ba'duna ba'dan, shashi mu baya ƙaryata shashi. Wannan ita ce riwayar da Anas bin Malik ya rawaito, wadda yake bayani dangane da wannan hadisi wanda yake mai girma, mai daraja, wanda yake fito da daraja da matsayi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ƙiyayya wannan mutumin ga wannan sahabi, sai ya ce watakila wata gurungun ce ma Anas wata mummunan magana ce, har ma yake ba da misali irin wai miyagun kalmomin da Anas amma a ce wannan an ɓoye ta, to wataƙila wata mummunan magana ce. To ga ta magana ta fito, al'umma za su ganta kamar yadda suka ji ta na karanta musu. Magana ce take nuni ga falala da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mummunan magana ba ce kamar yadda shi wannan jahilin mutum yake da'awa. Haka na wannan magana ba iya nan kaɗai ta zo ba, ta zo a cikin littafi na Ibn Abi Asim, as-Sunna na Ibn Abi Asim. Wannan magana ta zo a nan ba na 816. Sannan irin wannan hadisin dai da a ce yana da ta haƙiƙi kamar yadda yake faɗa, da ya san sanannen magana ce, domin ko Bukhari ya kata da yawa a cikin littafinsa ta hanyar Anas bin Malik. Sai dai kawai mai inan da Bukhari bai kawo shine batu na mai walam yakun yukadhibu ba'duna ba'dan, amma hadisin yana nan a cikin Bukhari a nan ba na dubu.
7450, hakanan 4476, 6566, 7410, 7440, hakanan 7510. Duk wannan gurare ne da al-Imam Bukhari ya kawo wannan maganganu na Anas bin Malik dangane da wannan hadisi na makaranta al'umma. Haka ne Imam Muslim shi ma ya fitar da shi cikin sahihinsa, hadisi na 326. Haka na Imam Nasa'i cikin Sunan Al-Kubra, hadisi na 11066, wanda dukkanin waɗannan gurare da muka ambata akwai shigen wannan magana wacce take hadisin shafa'a ne, hadisin ceto, wanda suka rawaito daga Anas bin Malik, wanda kuma shine a cikin wannan littafi na a Kitabu Tauhid na Muhammad ibn Khuzaima. Mun takaici ne da shi saboda mun kafa hujja da shi, sannan kuma kai tsaye a haɗe yake da mahallin shahid akan rigimar da ake, dagar da ake, walam yakun yukadhibu ba'duna ba'dan, ta zo kai tsaye a haɗe a cikin wannan littafi na Muhammad bin Khuzaima, shi sa muka karanto iyanan. Amma idan ka koma ainihin gundarin hadisin, sananne ne a cikin waɗannan littafai da waɗannan lambobi da na ambata. Wannan dangane da abu na farko kenan wanda yake tabbatar da cewa ba ta haƙiƙi mutum yake yi ba, ba bincike labari yake yi ba, kawai rudani ne da son zuciya irin nasa, wanda kuma a hakan da abin da yake na zargi yake so izagi Anas bin Malik, yace ya rawaito mummunan magana, sannan ta gefe guda kuma izagi malaman musulunci, yace sun ɓoye, alhali gashi ko sun rawaito a cikin littafansu. Hakanan abu na biyu shine batun da na cewa Anas bin Malik wai bai bayyana daga wa yake jin maganganun ba. Ya ce ba dukkanin abin da muke gaya muku muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai faɗi su ne suke gaya masa ba, kamar yadda za ku ji daga bakinsa, sannan sai yi masa martani ga abin da yake cewa a cikin wannan ƙasar nasa.
Kula da wani abu, ga bayani zo gaba yanzu kaɗan. Inda Anas ya ciro maganan nan ba tasa bace, ciro irin abin da ya saba yi ne yayi. Maganan nan ta Bara ibn Azib ce, amma sai da ya datse fikira guda biyu, ya sauya fikira guda ɗaya, ya daidai da Bara'u a ɗaya. Ma'ana hadisin da yana ɗauke da fikirori guda hudu, Anas ya ɗauko ɗaya daidai wa daida. Shi ce ma kullu ma sami'nahu, ma kullu ma nuhaddisukum an rasulillah sami'nahu minhu. Wannan maganar Bara'u bin Azib ce, ɗauko ta yi. To amma fikira mai bi ta gaba shine kana yuhaddisuna ashabuna, sai ya datse ta, shi bai faɗi wannan ba. To kuma wannan ne karatun da nake ta da jijiyar wuya a gane. Shi Bara'u gashi ya ce ga daga inda ba mu ji daga Annabi, ga daga inda muke ji, amma ana zai ce ba mu ji daga Annabi ba, sai ya datse magana ga daga inda muke ji, shi bai faɗi ta ba. Kuma karatun da nake ta kenan, makaranta ce da su da waɗanda ake kira hazawira, ake ba su mugun kwas. Wannan yasa ya datse, dan ba a shirye ke faɗa a ina yake ji ba, tunda ya san zama suke ana koya musu. Kuma duk mai bina ya san naka amsulan da sun fi gaban wasa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa na faɗi guraren. Kuma ina zaton an kawaita Allah, hatta masu wurdi ina da ƙarfin ji yana raban hankali, a yi a zuci ko a daina yi, a saurare ni kawai. Masu wurdi ina jin tashin sautinsu, ku ji ni da kyau. Sai ya datse wannan jumla da karatu zai zo yanzu, karatu zai zo. To kun ga wannan nukuda ta haɗari guda ta biyu kenan. Shi bai faɗi na yake ji ba, kawai sai ya ce sai dai shashin mu baya wa shashi ƙarya. To waɗanne shashin? Tunda bai faɗi waɗanda yake jin ba, balle lamirin ya koma kansu, yadda Bara'u yi da Bara'u ya faɗi baya zuwa gun Annabi, amma yakan ce Annabi ya ce, ya faɗi gun da yake ji. Sannan ya dire a ƙarshe ya ce, yadda zan kawo ta nan gaba, cewa sai dai a lokacin mutane ba su yi wa Annabi ƙarya. Ita ma ta Bara'u ce. To amma Bara'u sai da ya faɗi inda yake ji, sannan ya zo ya taskiya gun da yake ji. Saɓanin Anas, ya tabbatar baya ji daga Annabi yake cewa ya ce, ya ƙi kuma faɗar gun da yake ji, sannan ya zo ya taskiyar gun da bai faɗi ko suwaye ba. Domin yau gashi na an tambaye shi kan me yasa wannan hadisi da ka gaya mana yanzu kai ka ji shi gun Annabi, me ya ce? Ya gadiba gazaban shadidan, wanda Tabarani ba wannan ya fushi mai tsanani, sannan ya ce Ba duk, wallahi da rantsuwa, ba duk abin da muka gaya muku kenan wannan hadisin da nake faɗa ba gun annabi na ji, sai datse ki faɗa. Masu yawa ba gun annabi ya ji ba, dan na shi uzuri ɗaya da waɗanda suke da uzurin rashin zuwa gaban annabi. Mushkilan mafi girma, su sun faɗi gun da suka ji, shi ya datsa wannan jumlar dan ba zai faɗu ba gun. Wa bima anna al-isharata takfi al-aqil, qad yudriku al-aqil kam kana hadha al-mustasqa khabisa lidarajati anna naqil anhu la yarda an at-tasrih bihi khilaf al-akhar. Ya ishi mutum ya san munin hanyoyin da Anas ya tara wannan hadisai ta kansu, ya zama shi kadai ya ɓoye hanyar da yake samun hadisan da ba a gun annabi ya ji ba. Duk sauran sahabbai da suka uzuri da rashin jin hadisai daga annabi suna haɗawa da faɗar hanyar karɓa, banda Anas shi kaɗai. Ya kamata ta nan kaɗai a gane munin tasa hanyar, me yasa ya ƙi faɗar ta? Inda ya hanyar mai kyau kamar ta sauran, me yasa bai faɗi ta ba shi ma yadda suka faɗa?
Wannan magana da mutumin nan babu shakka son zuciya ne shi ma da ƙarancin bincike da kuma taurin kai, domin ko Anas bin Malik ya bayyanar da guraren da waɗanda suke gaya masa, ya bayyanar da waɗanda suke gaya masa waɗannan hadisai. Idan ya koma cikin littafi na al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, hadisi na 6458, hakanan ya koma cikin Alfawa'id na Alfiryabi, Abubakar Ja'far bin Muhammad bin al-Hasan, wanda ya rasu shekara ta 301, namba na 10 na nambar hadisin na 33. Haka ne Ibn Asakir cikin Tarihu Madinat Dimash, juz'i na 9, shafi na 367. Waɗannan dukkaninsu zai ga cewa sarautu magana Anas bin Malik. Wace magana ce? Ice walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan, walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan, shashin mu ya kasance yana zantar da shashi da shashin su na suwa? Na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan ita ma za mu ɗauki littafi ɗaya ko biyu sai mu haska wa al'umma a wannan bidiyo domin su gani guraren da wannan magana ta zo. Walakin kana yuhaddithu ba'duna ba'dan, shashin mu shi yake zantar da shashi, shashin su nawa? Na sahabbai. Wasu sahabbai su faɗa waɗancan, su kuma su gaya waɗannan, ma'ana shashin su yake gaya wa shashi maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ya ce bai gamsu da, sai mu da shi ya koma cikin littafi na at-Tamhid da kuma littafi na al-Istidhkar. At-Tamhid na Ibn Abdul Barr, wanda ya rasu shekara ta 463 bayan hijira, wanda yana da sharhi ne na Muwatta ta Imam Malik, a juz'i na 1, shafi na 352. Hakanan al-Istidhkar shi ma dai na Ibn Abdul Barr, juz'i na 1, shafi na 504, zai ga maganar da ya kawo ta Anas bin Malikin radiyallahu ta'ala an, yake cewa Anas bin Malik ya ce: ma kullu ma nuhaddithukum bihi a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sami'nahu minhu. Ba dukkan abin da muke zantar da ku daga annabi sallallahu alaihi wasallama muka ji shi kai tsaye daga annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sai ce walakin minhu ma sami'na, a cikin abin da muke gaya muku akwai abin da muka ji kai tsaye, wa minhu ma akhbarana ashabuna, akwai kuma abin da mai abokanmu sahabbai su ne suke gaya mana. Kaga nan kai tsaye ce wa minhu ma akhbarana ashabuna, daga cikin akwai wanda sahabbai abokanmu su suke gaya mana, sun ji daga annabi su kuma su gaya mana. Haka nan idan bai yadda ba, za mu sake komin da shi cikin littafi na Alkifaya na Al-Khatib Al-Baghdadi, wanda shi ma ya kawo wannan magana ta Anas bin Malik, inda yake cewa laisa kullu ma nuhaddithukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sami'nahu minhu, walakin haddathana ashabuna, walakin haddathana ashabuna. Yake cewa ba dukkan abin da muke zantar da ku daga annabi sallallahu alaihi wasallam muka ji shi kai tsaye daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai cewa me? Walakin haddathana ashabuna, sai dai sahabbanmu abokanmu su ne suke gaya mana, abokanmu sahabbai su suke gaya mana. Wannan duk guraren da muka ambata sun kawo wannan magana. Ita ma ta Al-Khatib yana da kyau za mu ɗora ta domin yan uwa su ganta kai tsaye, kuma satin da ya gabata ma mun ɗora ta, yan uwa sun ganta, amma saboda kafa hujja za mu sake nuna masa. Kenan magana da ita Anas bai bayyanar da guraren da yake jin waɗannan maganganu ba, ƙarya ne, shaci faɗi ne, rashin bincike ne, Kuma rashin sani ne, kuma jahilci ne, domin ko duk ga su gurare da yawa da waɗanda ma ban ambata ba sun tabbatar cewa Anas Malik ya ce shashin mu na sahabbai su ne suke gaya shashi. A wasu gurin kuma ya ce a'a, sai dai su sahabban kai tsaye ikama sunan su, shashin mu ne ke gaya shashi a wasu guraren. A wasu guraren kuma me kai tsaye ashabuna, da lafazin dai wa irin lafazin Bara'u ibn Azib da shi ma Anas ya yi amfani da shi. Nukta ta uku a gurguje shine batun da i na cewa Anas bin Malik wai ya saci wannan magana ne daga Albara ibn Azib, cewa Bara ibn Azib shine mai wannan magana. To wannan abun mamaki ne, domin ko da farko ka ce ƙarya ne wannan magana, babu ita, ƙirƙira akai. Da aka kawo maka maganar sai ka ce ai dama ka daɗe da saninta. Daga baya kuma sai ka ce ai maganar ma ba ma tasa bace, satatta'i daga wajen Bara bin Azib. Babu shakka ga dukkanin wanda yake bibiyarka, wanda kuma yake da ragowar fahimta, yake da rabo na shiriya, ya san cewa babu shakka wannan wasa kake da hankalin mabiyanka. Ya san cewa batacce ne kai, so kake ka batar da al'umma da jahilcinka da haukanka da rashin tunaninka. Domin ko wannan magana da kace shi Anas bin Malik satatta'i daga shi Albara ibn Azib, zance ne na jahilci wanda babu wani mai hankali da zai gazgata ka akai. Abu na ɗaya da yake tabbatar da cewa magana banza ce daga mutumin banza ka faɗa shine shi wannan isnadin na Anas bin Malik isnadi ne tabbatacce, ingantacce. Duk duniya ilimi ta haɗu akan cewa Anas ibn Malik ya faɗi wannan magana. Babu wani mutum yau shekara 1400 da wani abu, babu wani mutum da ya taɓa cewa Anas bin Malik ya saci wannan maganar ne daga wajen Bara'u ibn Azib sai kai. To kaga maganar banza ce daga mutumin banza wanda ba a izina da ita. Abu na biyu da yake tabbatar maka da cewa wannan magana taka ba hujja ba ce ba, babu wanda zai faɗe ta sai wanda jahilci yi masa katutu, sannan rafkanarsa ta zamanto mabayyaniya, shine idan an sallama cewa wannan magana ta Bara'u bin Azib ce, to so nawa sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka haɗu akan ruwaito abu guda ɗaya? Kaga wannan sahabin ya rawaito, wancan sahabin shi ma ya rawaito. Wannan babu ba ma lokaci na bada yan wannan misalan. Duk wani wanda yake da ƙarancin koda sau ɗaya taɓa zuwa aji ya san cewa akwai hadisai burjik waɗanda sahabbai da dama suka yi tarayya wajen rawaito shi. Kenan Bara bin Azib dan ya faɗa ba shi yake nuna Anas bin Malik me ya kasance me shi ma a ce ba zai faɗi wannan magana ba, ba shi yake nuna wannan ba su tabbata Anas bin Malik ya faɗa ba. Abu na uku shine kai ne kullum kake da'awa na cewa waƙi'i duk maganar da bata ta saba da waƙi'i to bata inganta ba. To shi ko ruwaya Anas daga wasu daga cikin sahabbai waƙi'i ya tabbatar da ita, tabbatacciya ce a waƙi'ance. Kamar yadda idan duk mai bibiya a koma cikin tarjamar da aka yi wa Anas bin Malik a cikin littafi na Tahzibul Kamal na al-Imam al-Mizzi, ya kawo ruwayoyin da Anas ya rawaita daga sahabbai, ya kawo sahabban da Anas ya yi ruwaya daga wajensu. Zan faɗi kaɗan daga ciki. Don ka koma cikin Tahzibul Kamal za ka ga Anas bin Malik an ce ya yi ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Mizzi ya ambata. Sannan ya ruwaya daga Ubay bin Ka'ab, daga Usaid bin Hudayr, daga Thabit, ya yi ruwaya da kuma daga Thabit bin Qais bin Shammas, ya yi ruwaya daga Jarir bin Abdullah al-Bajali, ya yi ruwaya daga Zaid bin Arqam, ya yi ruwaya daga Zaid bin Thabit, yana da ruwaya daga Abu Talha, ya yi ruwaya daga Salman al-Farisi, ya yi ruwaya daga Ubada ibn Samit, ya yi ruwaya daga Abdullah bin Rawaha, yana da ruwaya daga Abdullah bin Abbas, yana daga ruwaya daga Abubakar Siddiq, yana da ruwaya ta Abu Musa al-Ash'ari, ya rawaita hadisi daga Abdullah bin Mas'ud, ya rawaita daga Abdurrahman bin Auf, ya rawaita daga Itban bin Malik, ya rawaita daga Usman ibn Affan, ya rawaita daga Umar bin Khattab, ya rawaita daga Malik ibn Sa'sa'a, ya rawaita daga Mahmud ibn Rabi, ya rawaita daga Mu'adh bin Jabal, ya rawaita daga Abi Usaid as-Sa'idi, ya rawaita daga Abu Zar al-Ghifari, ya rawaita daga Abu Qatada, ya rawaita daga Abu Huraira, ya rawaita daga Fatima az-Zahra, ya rawaita daga Umm al-Fadl Lubaba bint al-Haris al-Hilaliya, ya rawaita daga Ummu Ayman hadinatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya rawaita daga khalatuhu Ummu Haram bint Milhan, ya rawaita daga mahaifiyarsa Ummu Sulaim. Waɗannan duk sahabbai ne. Anas ya yi ruwaya daga wajensu. Kenan ruwayar Anas daga sahabbai ruwaya ce tabbatacciya. Kenan dan an samu wata magana da Anas bin Malik ice Ce ba dukkan abin da muke gaya muku daga Annabi kai tsaye muka ji daga wajensa ba, sai dai akwai me wasu daga sahabbai muka ji. Kenan tabbataccen magana ce wannan, waƙi ya tabbatar da ita. Kai da kake kullum buƙata ka shine ruwaya sai ta yi daidai da waƙi, yau kuma ga ruwaya da ta yi daidai da waƙi, amma saboda son zuciya kake cewa ƙarya ne, ba tabbata ba, kake cewa a'a, sata ma aka yi. Wannan babu shakka son zuciya ne. Abu na huɗu da yake nuni ga cewa wannan abin da ka faɗa na cewa sata yi daga Bara'u bin Azib zance ne na banza, kuma zance ne da kwata-kwata mai tunani ba zai yi shi ba, domin ko shi ruwayar Anas bin Malik ta fuska inganci sama take da ruwaya ta shi Albara bin Azib, ta fi ruwayar Bara bin Azib inganci. Domin ko misali zan bayar a gurguje, wannan ruwaya da kafa hujja da cikin littafi na Al-Mustadrak ala Sahihain na al-Imam al-Hakim, wacce ka kawo ta a nan ba na 438, duk wanda yake da wannan littafi na Al-Mustadrak ya koma zai ga isnadin kamar haka. Isnadin shine: akhbarana Abubakar bin Ishaq, أنبأنا بشر بن موسى، حدثنا محمد بن سالم المفلوج، حدثنا إبراهيم بن يوسف بن أبي إسحاق عن البراء قال: ليس كلنا سمع حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، كانت لنا ضيعة وأشغال، ولكن الناس كانوا لا يكذبون يومئذ، فيحدث الشاهد الغائب. Wannan maganar da ka kawo, da a ce kana da tahqiqi, za ka tabbatar cewa bai kamata ka kawo wannan maganar ba, domin ko a haka isnadin bai inganta.